Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Sau da dama za ka ga kuna yin chatting da mutum, walau kai da shi ne ko kuma a cikin group ne. Za ka tura masa wani bidiyo ko wata waƙa ko kuma wani karatu ko wani hoto ko wani document ko application. Amma kuma a wannan chatting ɗin da kuke yi da shi ba ka so yi forwarding ɗinsa, ma'ana i tura zuwa ga wani group ko kuma i tura zuwa ga wani mutum daban. To ta yaya za ka bi domin ka rufe wannan guri yadda duk yanda kuke chatting da mutum, kai da shi ne ko a cikin group ne, bai isa, ma'ana ba za a iya yo download na bidiyo ko file ko waƙa ko hoto wanda kuka yi chatting da mutum zuwa kan wayarsa ba? Yau in Allah ya sa da ku biyo ni cikin wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ku bi setting ɗin da za ku bi ku kunna yadda duk wanda kai chatting da shi, walau kai kaɗai ne kai da shi ko kuma a cikin group ne, to duk wani abu da ka tura masa ko kuka yi chatting da shi ba zai iya turawa zuwa ga wani group ko kuma ya yo download ɗinsa zuwa kan wayarsa, ma'ana cikin gallery ko file manager ɗinsa ya ajiye shi ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi kuma.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so da shi ne yadda za ka hana kowa yin download ko kuma tura a dukkanin wani chatting da kuka yi da shi, kai da shi ne ko a cikin group ne, ya tura, yadda za ka hana shi ya tura zuwa ga wani group ko kuma yi download ɗinsa kai tsaye zuwa kan wayarsa, ma'ana zuwa gallery ɗinsa ko file manager ɗinsa. A cikin bidiyon insha Allahu abin da zan nuna mana kenan, yadda za ka bi ka kulle duk wani wanda kuka yi chatting da shi, walau a kai da shi ne ko a cikin group ne. To yadda za ka bi ka kulle gurin yadda babu dama yo download na dukkan wani abu da ka yi chatting da shi, walau bidiyo ko waƙa ko hoto ko application ko wani document daban. Matuƙar ka tura masa ba zai iya yo download ɗinsa zuwa kan wayarsa, ma'ana cikin gallery ko file manager ɗinsa ba, kuma ba zai iya tura shi zuwa ga wani group ba, kuma ba zai iya tura shi, ma'ana yo download, ba zai iya tura shi zuwa ga wani mutum na daban ba. Yadda yake a cikin chatting ɗin nan da kuka yi da shi to a WhatsApp, to yana nan, ba shi da damar da zai iya yo download ɗinsa zuwa kan wayarsa, kuma ba shi da damar da zai iya turawa zuwa ga wani group daban ko kuma ya tura zuwa ga wani mutum shi kaɗai daban. To da farko idan kana so za ka yi wannan, za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To da zarar WhatsApp ɗinka ya buɗo maka fuska kamar yadda kake gani haka, idan a cikin group ne kake so ka sanya wani hoto ko bidiyo ko waƙa ko file ko application ko wani document a cikin group, amma kuma baka son kowa a cikin group ɗin nan iyo download na wannan abu da ka tura zuwa cikin wannan group, kuma baka so kowa ya tura shi zuwa cikin wani group daban ko kuma zuwa ga wani mutum daban. To da farko a ce wannan group ɗin zan shige shi in nuna mana. Da farko sai ka shiga cikin group ɗin kamar haka. To kana shigowa cikin group ɗin ya buɗo maka fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama, zaka ɓangaren hannun damanka, zaka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma zaka ga layi-layi ne guda uku, ga su nan dot, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba nan ga wani guri nan aka ce group information, to sai ka taɓa wajen wannan group information ɗin ka shiga kamar haka. To group information yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, ga wani guri nan aka sa advanced chat privacy, nan gurin ɗin nan advanced chat Privacy, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Gashi nan a farko za ka ga gashi nan aka ce "All chat are private by default". Da zarar ka shigo nan ɗin, gashi nan aka ce dukkanin wani chatting da kuka yi da mutum zai kasance privately ne, daga kai sai shi. Bai isa ya tura shi zuwa ga wani group ko zuwa ga wani mutum daban ba, kuma bai isa ya iya yo download ɗinsa zuwa kan wayarsa ba. To idan ka yo ƙasa, ga wani guri nan a ƙarshen ƙasa aka sa "Advanced chat privacy, only admin can change", gashi nan privacy chat privacy. To shine zaka taɓa ka kunna shi. Kana taɓa shi ka kunna shi kamar haka, to shikenan, duk abin da ka tura a wannan group ɗin nan, kaga da yake cikin group ne wannan, ya wannan yanda duk abin da ka tura ɗin wannan dole a yo wannan. Amma idan a cikin group ɗin group admin ɗin bai rufe, bai shiga ya kashe wannan guri ba, to da zarar ka zo nan ka kunna shi, to insha Allahu rabbi babu wanda ya isa, in dai ka sanya wani abu a cikin group ɗin nan, ba wanda ya isa ya iya download ɗinsa zuwa kan wayarsa ko kuma ya tura wani. Idan kuma kai da wani ne kuke yin chatting, amma kuma ba ka so ya yo download na abin da kuka yi chatting da shi, kuma ba ka so ya tura wani mutum daban ko cikin wani group daban, to sai ka nemo wanda alal misali ga wata namba nan, a ce ita ce kake so ka yi, kake so zaka tura wani abu, document ne ko bidiyo ko waƙa ko hoto, amma kuma baka so ka ya tura zuwa ga wani group ko kuma ya tura wani ko kuma ya yi download zuwa kan wayarsa, to sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, idan ka duba daga nan sama akan idan sunan shi ne a nan saman, to sunan kan nan wajen sunan zaka taɓa. Idan kuma lambar ce kamar haka, to sai ka taɓa wajen kan lambar ka shigo kamar haka. To kana taɓawa ka shigo, za ta shigo da kai kamar nan, sai ka yo ƙasa. Kana yowa ƙasa, nan ma za ka ga ga wani guri na aka sa "Advanced chat privacy", sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Advanced chat yana buɗo ma fuska kamar haka, kamar yadda dai kuka gani a group chat can da na shiga, shi ma nan ɗin haka tsarin yake. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, ga wani guri na aka ce advanced chat privacy, to sai ka taɓa shi ka kunna shi kamar haka. Gashi yanzu kun ga gashi ina a kashe ɗazu, amma gashi yanzu na kunna shi. To da zarar ka shigo ka kunna shi kamar haka, to dukkanin wani chatting da kuka yi da shi wannan mutumin, to bai isa iyo download na kowanne abu ka tura mai ba, kuma bai isa ya iya turawa zuwa ga wani group ba ko kuma zuwa ga wani mutum na daban ba. Bai isa ya iya yo download ɗinsa ya ajiye shi a cikin wayarsa ba, ko wane ne kuma ko wace ce. To wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.